أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ba haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 9 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna yi ma Allah ta'ala godiya da ya tara mu a cikin wannan unguwa mai albarka a ƙarƙashin gayyata ta aure da Allah ta'ala ya azurta wata daga cikin 'ya'yan musulmi, aka gayyato wa'azi domin Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. To muna addu'a Allah ta'ala ya taka karuwan albarka cikin wannan aure. Allah ya shata ta albarka cikin wannan aure. Allah ya kwalala albarka cikin wannan aure. Allah Ubangiji ya maka ya sheƙa ruwan albarka cikin wannan aure. Duk abin da ake fata cikin aure na alheri da natsuwa da jin daɗi da rayuwa mai daɗi, Allah tattaro shi abuka cikin wannan aure. Duk abin da ake jin tsoro ko ake tsoda-tsoda a cikin auratayya na rikici da rashin fahimtar juna da kwaramniya da matsala da tsiya da tsiwa da zama a tsumma, duka Allah ya tsare. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya sa wannan haɗuwa ta mu ta zama haɗuwa ce mai cike da alkhairi da albarka. Allah ya ƙara sanya wa ƙasar mu albarka, ya ƙara ɗora shugabanninmu akan daidai, ya kwaɓe hannayensu game da aikata sharri da abin da zai cutar da su ko ya cutar da addinin musulunci ko ya cutar da musulmai ko ya cutar da ƙasa gaba ɗaya. ‘Yan uwa, a gulguje karatun da zani cukan karatun da na fara ne a can wa'azinmu na wajen Esonita, domin na yi bayani bisa kan sifofin da ake so a samu a ɓangaren namijin da za a aura. Kenan na ambata a wancan karo cewa ana son namijin da za a aura ya zamanto ya cika sifa kaza da kaza da kaza. To yanzu zan dawo in zana sifofin da ake son a samu a ɓangaren macen da za a aura. ‘Yan uwa musulmi, addininmu na musulunci cikakken addini ne, kammalallen addini ne. Ya riga ya gama tsara mu dukkan komai. Idan ka ji wani mutum yana ganin cewa addinin musulunci bai ma kamata ba a ce yana da ta cewa cikin tahiya ko cikin tsari na ƙasa, to i gaba ƙyale shi, daƙiƙi ne daga cikin daƙiƙai, kwanko ne daga cikin kwankuna. Addinin musulunci da kake gani babu wani lungu, babu wani tsabbace, babu wani wata kwana, babu wani wuri inda ba ya da doka ko tsari ko ta cewa. Kuma in ya ce sai ka ga abin da ya ce kin dama ya dace a ce ya faɗi abin daidai, kuma in aka bi sai a huta da matsaloli da wahalhalu na rayuwar duniya, kuma lahira wato a shiga aljanna. Amma idan aka yi watsi da addini, aka ce kawai molan kan wasu al'umma ne za a sawa gaba, duk abin da kwakwalensu suka sharo shine za a bi, shine daidai, shine ilimi, shine wayewa, shine ci gaba, to za ka ga ƙarshe an yi ci gaba irin na mai ginin rijiya. Kamar yadda kake gani a ƙasashen da ake cewa ƙasashe ne wanda suka ci gaba, Sai ka je sai ka rasa wa ina ci gaban ma yake. Yanzu duk yanda ake takama da cewa an yi nisa, an yi zirhi, Amerika kaza, Amerika kaza. Akwai na malami a Saudiya da ya je ziyara Amerika, ko da ya dawo sai ya yi wata muhadara, ya sanya ma muhadarar suna Amurikan Lati Ra'aitu. Ya ce Amerika da na gano da idona. To tun da ya ɗauko karatun nashi, tun daga sabkashi daga hilin jirgi ya fara. Ya ce wallahi tun a hilin jirgi ya fara ma Allah godiya, ka mun gode ma Allah da ya samu musulmi. Domin mi? Domin ya ce a nan saboda shi malami ne, kuma ya zo da riga irin ta limammai, wai irin wannan a sa costume, ka san wasu haka suke gani, kaga wani malami wa an ce Turai za wasu ya sa costume ko ya sa cravate ko ya yi waye, wannan duk shirme ne da rashin kai. Ya kamata ka zama kana da izza da addininka. Duk inda ka shiga kowa ganka ya gane ka musulmi ne 100%, ba kwankwanto, ba ɗarɗarɗar, ba wasu wasi. Kai musulmi ne. Kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wani ma yayi rawa bare dan makaɗi. Barawo zai tafi duk inda ya je yana takama da alfahari da cewa shi barawo ne, bai jin ɗarɗarɗar. Mazinaci duk inda ya sabka a duniya sai ya shiga otal ya ce a nemo mashi don yayi, bai wasa ba, yana alfahari yana kuri. Za ga mutum ko ministry ya zama, in dai mazinaci ne, wallahi da an sabke shi a otal, kamin ya nemi abinci sai ya fara neman mi. Saboda mi? Saboda harka shi ce, sana'a shi ce, fataushin shi ne, noman shi ne, bai bari kuma bai shayin kowa akan haka. Balle kai da Allah ya zaba wa zababben addini nagartacce ingantacce wanda ake ba da rayuka saboda shi, ka ɗora wai ɓoye kanka wani wuri baka son a gano kai musulmi ne, wallahi ƙarya ne. Musulmi ne kai, kuma musulmi 100%, lamba ɗari ɗari duk inda ka je. Saboda haka ya ce tun da ya sauka a hilin jirgi aka fara mai kashedi, to wani ya jawo shi ya ce mun ga kamar kai faston musulmi ne. Ya ce saboda haka muna son mu gaya maka tsarin wurin nan. Kaga ma'aikatan nan wanda kake gani da teni kamar ma'aikata ne na ayar farko. Ya ce to kai hankali, wallahi akwai barayi wanda suke sanyo teni da kaya komi, ba duk wanda ya dafa jikarka ba kawai sai ka bar shi ya taja. Ya ce wani in ya ja ya samu na kanshi. Shi ne ya ce tun daga nan ya riƙe baki yana mamaki, yanzu nan a hilin jirgi na Amerika sai wani ya zo ya sanyo teni irin na ma'aikata da komi da komi, kuma ya zo ya ja jikarka kawai ya tashi. Ya ce yana tunanin ina tsaron da ake magana. Ya ce kai tun daga nan dai ya fara ganin abun mamaki. Ya ce kamin ka ce mai otal ɗin da suka sauka, ya ce ya rantse da Allah mai otal ɗin sai da ya masa gargaɗi shi ma. Ya ce to ku yi hankali, nan fa muna da matsaloli. Ba wai da ka ji an bubbuga ba kawai sai ka fito. Ya ce akwai waɗanda su kawai abin da ke burge su su ga sun kashe mutum. Kawai otal otal suke bi da sun kwankwasa ma da yan bindiga su ga hannu da ka leƙo sai su baka ɗirin shi nan su tashin su. Ya ce nan ma ya ƙara mamaki a Amerika. To ƙarshe duka ya muhadara mai tsawo yana ba da labarin kwamacalar rayuwa, kuma gaba ɗaya in ka taƙaice bayanan nashi sai ka tar da rashin musulunci shi ya kawo musu duka wannan matsalolin. Suna da tsaro, suna da tsari, suna da ci gaba, suna da waye, suna da na'urori, amma wallahi tallahi ɗan adam akwai wato duk inda aka kai mataki na control da gogewa, wallahi ba isa a yi control ɗin shi ba 100%. Imani da tsoron Allah shi kaɗai ne zai iya control ɗin shi. Don haka in aka karantar da mutum Allah, ya ji tsoron Allah, inda ya kamata a yi sata ko ba kamera sai ka ga bai yi sata ba, an kwashe lahiya. Inda ya kamata a yi cuwa-cuwa babu wani mai control, babu wani mai kallon shi, amma saboda yana tabbatar da cewa idan wane baya gani na Allah yana gani na, to ba zai yarda ya ha'inci ba ko cuwa-cuwa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, addinin mu na musulunci ya karantar da mu dukkan komi. Don Allah in ka ga wani abu na rayuwa baka san cewa ba musulunci yana da ta cewa a nan, kakkace nan ba zancen musulunci ba ne, wannan magana ce irin ta baƙaƙen jahilai. Bincika in baka sani ba. Amma babu wani abu a duniya wanda musulunci bai da bakin magana cikin shi, babu shi. Duk inda ka shiga komi kake, to ka sani akwai dokar Allah akan ka, sai dai in baka sani ba a maka uzuri na jahilci kawai. Shi yasa Salman al-Farisi ya ce mu wato wani Bayahudi yake ce mashi kun ji daɗin ku ku musulmi, saboda annabin ku ya karantar da ku dukkan komi. Salmani ya ce ajal qad allamana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kulla shay'in hatta al-khira'a.
Yace tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu dukkan komi har da bayan gari yanda za a yi shi. Yace manzon Allah, sahabbai suka ce manzon Allah, Allah ya karɓi shi. Babu wani tsuntsu da yake tashi a cikin sararin sama wanda bai gaya mama wani ilimi ba akan shi. Ma'ana dukkan komi ƙarami da babba da ka sani, manzo Allah sallam an turo shi dan ya karantar, kuma ya karantar, ya isar da saƙo. Saboda haka cikin karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mamu, ya karantar da mu yaya ne za a yi a inganta gidan aure. Wane matakai ne ake ɗauka gidan aure ya zamo ingantaccen gidan aure, ya yi nisa game da kwaramniya da hayaniya. Daga cikin tun kamin auren, tun wajen wanka ake baro kyau. Tun kamin auren akwai shinhuɗa wadda ya kamata a yi. In shinhuɗai ta zamo mai kyau, to auren sai ya zama mai kyau. In kuma shinhuɗai ta zamo mummuna, to gwalgwadon munin ta gwalgwadon munin auren. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda huɗu suna cikin jin daɗin rayuwa. Duk wanda ya samu ɗaya cikinsu to ya samu wato ‘yan kar na jin daɗin rayuwa. Wanda ya tattara su gaba ɗaya, to in kana neman inda ake murmurar duniya ake jin daɗin rayuwa, ka je wajen shi. Na farko manzo Allah sallallahu ya ce almar'atu saliha, mata ta ƙwarai, mata ta gari. Duk mutumin da ya rasa mata ta ƙwarai, to duk ma abin da ya samu akwai tangarɗa, akwai tawaya gare shi cikin jin daɗin rayuwa. Abin da ake kira da jin daɗin rayuwa shi ya samu ɓaraka. Koko kana ganin jin daɗin rayuwa yana yi babu mata? To in kuma akwai matai amma ballagaza ce sun buka banza da wuri, to da ita da babu duk ɗaya, wataƙila ma wanda ba ya da ya ɗan hihucewa. Akwai lokacin da gwabro yana ma mai mata dariya. Shine lokacin da mai mata yake da aure amma wannan matar tashi baƙan macijiya ce. Ba abin da take sai guma mai mugun abu da tusa mai baƙin ciki da sanya mai takaici. Na sahe daban, na rana daban, na marece daban. To wannan mai auren bai kamata ba ya tuzuru ko gwabro dariya. A'a, sai dai in tuzurun ko gwabron bai da fafikihu ko bai gano shi ba, sai ya mai burin kujiya. Amma in dai ya gano ka, wallahi tallahi rayuwar tazuranci da rayuwar gwabranci ta hi daɗi kuma ta hi sauƙi akan samun mace baƙar haihuwa, akan mutum ya samu mace wadda take tsinanniyar mace ce, akan mutum ya samu mace wadda take koma bayan mata ce, ba abin da ta iya sai zuba bala'i da tsiya da wulaƙanci a cikin gidan aure. Duk lokacin da ya zamanto macen aure ta zama wato ita bala'i ce ga mijinta, kunama ce mai cizon mai gida. Dukkan mazan da ke waje gaba ɗaya kallon su take mutanen kirki masu imani, amma mijinta kallon shi take yadda ka san Abu Lahabin, yadda ka san Abu Jahal. Ji take babu wani macuci a duniya mai kuntata, mai hana shakat irin mijinta. Bahaushe ya ce wai an ce mata wa kika rena, ta ce miji. Ido wa ka rena, ya ce wanda nake gani kullum. Wasu lokuta yau da gobe ne yake sa mata kawai ta ɗora ganin mijinta ba kowa ba ne, amma wallahi kowa ne. Yawan ganin shi da take yi da sabo kawai sai ta dawo ita gaba ɗaya shi take cikin maza babu asarar namiji sai mijinta. Kuma kullum sai ya ba ta abinci, duk talaucin shi sau uku sai ya ba ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle Allah baya kallon macen da ba ta gode ma mijinta kuma ita ba ta iya wadatuwa daga gare shi. In ka ji an ce Allah bai kallon mutum, to laihin shi ya kai matsayin kaba'ira. Ranar alkiyama duk laihin da ka ji an ce wanda ya aikata kaza Allah bai kallon shi, to wannan laihin a bisa ma'auni ya kai girman kaba'ira. To yana cikin wanda Allah baya kallo, matar da ba ta gode ma mijinta kuma ba ta iya wadatuwa daga gare shi. Ita ba ta rayuwa sai da shi. In ya barta da sati ɗaya ta shiga uku, kai ta shiga 3000 ma. Amma kuma kullum shi take kallo matsayin tsinanne, matsayin zakka, matsayin koma bayan maza, matsayin wani irin macuci. Haka take mai irin wannan kallon. To wannan yana nuna kenan akwai karamcin godiya gare ta. Don inda ta gode ma Allah da ta tuno abokaninta mata waɗanda su auren ma suke nema, ko da tsinan nan ne Allah ya haɗa su da shi, sun ki samu. Amma ke Allah ya haɗa ki da wanda ba ma tsinan nan ba ne, idan ki ne ke kallon shi matsayin tsinanne.
Ba azzalimi ba ne. Yau da gobe ce kin gaji da shi yasa kike kallon shi azzalimi. Da za ki rabu da shi ki je ki auro wani, sai kin dawo kina cewa wato wani ashe ɗan aljanna ne. Don haka dacewa da macen kirki yana daga cikin abin da ake ce ma jin daɗin rayuwa. ‘Yan kar ne na jin daɗin rayuwa. Na biyu shine samun gida mai yalwa. Duk mutumin da Allah ya azurta shi da gida mai yalwa, ba matsacce ba, ba ƙuntatacce ba, to wannan Allah ya ba shi wani kaso daga cikin abin da ake ce ma daɗin rayuwa. Na uku shine abin hawa lahiyayye. Duk mutumin da abin hawa lokacin annabawa jakkai ne da alhadarai da dawakai ko? Su ne ka samu doki mai tsada mai kyau. Yanzu ha, yanzu dan ka samu doki ai kana cikin masu wahalar rayuwa. Yanzu abin hawa mai kyau shine ka samu mota wadda kamar ta cikanta. Mota wato wadda kake ganin kamar ta yi kunnai. Gyararren mota lahiyayya, in ka samu irin waɗannan motocin wanda kamar su tashi sama, in suka bi ta gaban ka baka ma san sun bi ba saboda inganci da ƙarko. To mutum ya sami irin wannan, Allah ya azurta shi, duk inda ake balaguro zai je lahiya ya dawo lahiya. Wannan yana cikin abin da ake ce ma jin daɗin rayuwa. Sai cikon ɗayan wanda in mutum ya haɗa shi to ya yi da kammala jin daɗin rayuwa gaba ɗaya, shine makwabci na ƙwarai. A duk jin daɗin rayuwanka, duk abin da Allah ya haɗa ma, in Allah ya haɗa ka da ɗan banzan makwabci, macuci wanda kawai bai san Allah ba, bai san annabi ba, shi abin da ya sani kawai kanshi. In dai jiha ta wuce kanshi ta faɗa kan kowa, to ba kai sa'a ba. Shi yasa a ka'ida ma in kana neman gida ka sayi, ko kuma kana neman gida ka yi haya, to ka fara bincikawa su wane ne cikin unguwar. Ka fara tambayan makwabta kamin ka tambayi gida. In ka ji suwane ne da suwane da suwane, sai ka ce ka yi gaba. Ka san ba za a ƙulla alheri ba. Saboda makwabci in ya zama na mutumin banza ne, ko da kai baka da alaƙa da banzantaka, wata rana zai ɗauko ta ya kawo haƙo gidanka. Ab, yanzu nan ba wa'azi ba ne aka gayyato. To shi wani makwabcin naka fa in ya tashi murna me yake gayyatawa? ‘Yan takai da ‘yan dauri da ‘yan iska da lalatattun mutane su zo su yi zage-zage, su tsine ma ‘yan unguwa da na bayan hili, da wanda ya damu da su da wanda bai damu da su, duk su kukkulma ma kowa zagi. Kuma ka daha masu shinkafa su canye, ka ba su lemu su sha, su tashi suna ihu, suna zagi, suna ɗebe ma albarka. Saboda da gaske ne ɗebabbe ne. Don inda ba ɗebabbe ba ne kai, don mi yasa Allah zai ma ni'ima? Amma ka ga cewa abin da ya fi dacewa shine ka gayyato waɗannan mutanen banzan. Don ka gayyato su addu'a za su ba da fatan alheri dama. Su fa in suka zo ko muƙaddiman su fa zagi. Tun daga muƙaddima za ka ji suna zagin, da wanda ya damu da su da wanda ya zo kallon su duk ɗebe masu albarka su. Saboda ba wurin albarka ba ne, wurin tsinuwa ne. To ina dalili yanzu a ce kana matsayin musulmi, Allah ya maka ni'ima sai ka gayyato gayyayen iska cikin unguwa su kwaso aljannu da shaidanu na kowane yanki duka su zo su cika unguwan nan. A yi shegantaka, a yi tsiya, a zuba rashin mutunci, wai saboda kai ne ka ji daɗi. Sakaran bawa daga cikin bayan Allah ya ji daɗi, ya ma Allah girbtu. To don haka ana son makwabci na ƙwarai. Makwabci na ƙwarai bai cika ɗauko bala'i ba. Makwabci na ƙwarai bai kawo tashin hankali cikin unguwa, bai kawo abin da zai tsokano hushin Allah cikin unguwa. To a gulguje, ‘yan uwa musulmi, waɗannan abubuwan guda huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce suna cikin jin daɗin rayuwa, kaga kenan cikin su akwai mata ta gari. Shi yasa ake son idan mutum ya tashi neman aure, sifa ta farko da ake son ya duba a kotan macen da zai aura, ana son ya ga mace mai addini, mai ɗabi'un ƙwarai. Mai addini, mai ɗabi'u na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. In ci gaba kawai. To bima hafizallah. Allah ta'ala ce fasalihatu, mata nagari, qanitatun su ne masu da'a ga mazan, masu yi ma Allah da'a. Hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ta'ala yana zana su ya ce asa rabbuhu in tallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin Su ne masu miƙa wuya ga mazansu kuma su miƙa wuya ga Allah. Mu'minatin su ne masu gazgantar da mazajensu kuma su gazgantar da Allah. Qanitatin, masu ɗa'a ga mazajensu, masu ɗa'a ga Allah. Ta'ibatin, masu tuba idan sun yi laihi a wajen majajensu, masu tuba ga Allah idan sun saba mashi. Abidatin, masu yawan ibada da yawan bautar Allah. Sa'ihatin, masu azumi. Sayyibatin wa abkara. Allah ta'ala ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku karamci wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. In takama kuke da asali, to gaba ɗayan ku ‘yan asali guda ne, dukkaninku daga caɓan laka Allah ya halicci asalinku, domin asalinku Annabi Adamu, shi kuma daga ƙasa Allah ya halicce shi. Wani bai ma wani gwandagi da ɗagen hanci da nuna hihiku da nuna isa'a, a ƙarya ne. Kai laka ce, ni ma laka ne. Annasu min jihati timsalu akfa'u. Tsaran juna ne, madaidaita muke. Abuhumu Adamu wal ummu Hawwa'u. Kenan don haka abinda za ka ɗara ɗan uwanka da shi shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace a cikin tabbataccen hadisi, yace ana auren mace ne saboda abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Akwai wanda shi kyau yake sa ya auri mace. In munafuka ce, oho. In fasika ce, oho. Algunguma ce, oho. Azuraka ce, oho. Shi dai in dai ta iya caccaɓo man shahi ga kuma tutu, kawai ta gama da shi, ta tahi da imanin shi. Saboda haka shi abin da ke jan hankalin shi shine hasken huskarta. In huskarta kyaukyawa ce, to zuciyarta in irin ta Fir'auna ce, shi yana so. Har yanzu ma cikin matasa wani cewa ke shi mace in dai mai kyau ce, ku to komai ya ce a haɗa shi da ita. Mai kyau yake so, komai ya ce, ko mahaukaci ya ce, wani haka yake faɗi. To manzon Allah ya ce akwai mutanen da kullum in sun tashi aure su kawai kyau suke kallo. Akwai kuma waɗanda su dukiya suke bi. In ka ga yana neman aure, to ya ji labarin gidan Alhaji wane ne mai maiƙo, wanda in aka yi aure a gidan shi yake bada, in ka kawo sadakin miliyan 1, shi sai ya baka kado na miliyan 2, kuma ya baka gidan zama, kuma ya baka, kuma ya baka, kuma ya baka. To wani in ya ji wannan labarin sai ka ga miyan shi har zuba suke wajen ya yi ƙoƙari ya je neman aure a gidan. Nan Maraɗi ne wani matashi da ya ji labarin gidan Alhaji wane wa in an ba da aure, in an je neman aure, wai abin da aka kai lumkauma yake ya baka. Kawai sai ya je ya ciyo bashin miliyan 1, ya je ya kai sadaki. To kadiba ka ga irin lissafin matasa. Wai nan mai gida ne zai kafa fami. Wai shi ne yake da irin wannan kan, da irin wannan lissafin ya fara. Tun da dai Alhaji wane yana maido kuɗi, yanzu shi ya je ci bashi ya ranto miliyan 1. To da Allah ka gaya mani, yanzu mutumin da yake da wannan tunanin, in ya ranto miliyan 1 ya kai sai aka ƙi bashi komi, ya kenan? Tun daga nan ba auren ya fara samun tangarɗa ba? Tana yiwa in ya dawo fada su ma ne mai zai ɗora yi. Ka ji Alhaji wane wai tsinan nan miliyan 1 na kai, amma shiru. Haka zai fara zuwa yana tsine mai albarka tun daga lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai wanda su kuma in sun tashi aure dangantaka ce suke kallo. Shi dai a ce shi ke auren ɗiyar sarki wani, ko ɗiyar komando wani, ko shi ke auren ɗiyar minister wani, shi dangantaka ita ke birge shi. Aka ce a ai wanga shi ne sarkin dogarai na garin Maraɗi gaba ɗaya, to shi fata yake a ce shi yake auren ɗaya shi, saboda yana ganin daraja ce. Don haka akwai wanda su dangantaka ita take jan su a wajen aure. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na huɗu, akwai waɗanda su kuma suna aure ne saboda addini. Sai manzon Allah ya ce to na zaɓa maka idan za ka yi aure ka yi ƙoƙari ka samu mai addini. In kai haka nan har abada ba za ka yi ladama ba. Amma in ka auri mai kyau, to ka shirya inuwar da za ka zo ka yi tagumi ka yi ladama. In ka auri mace saboda kuɗi, ka shirya ladama. In ka auri mace saboda dangantaka, ka shirya ladama. Amma in ka aure ta saboda addini, har abada ba za ka yi ladama ba. Saboda addini ba ya tsufa, ba ya karewa, ba ya gushewa. Don haka a taƙaice, mace mai addini ake so mutum ya nema.
Idan mace tana takama da rashin kumiya a cikin unguwa, to a tsari na musulunci yanda ake aladabtar da ita shine ya zama ta rasa masunsuni. Ta rasa masunsuni gaba ɗaya. Duk samarin unguwa wanda ya tashi aure sai ya je wani wuri ya auro. Ta ga ta kai shekara 35 ba ko wanda ya taɓa sunsunawa balle ya taya. Ta kai shekara 40, 50, to lokacin duk wasu wanda suke da miyagun halaye irin nata za su ɗauki hannu. Amma in ya zama na mace ko fasika ce tana takama da rashin kumiya da iskanci a unguwa, in dai Allah ta'ala ya ba ta kyalkyali ga fuska shikenan, mazaje har tururuwa ake da layi. A wannan ba a niyyar yaƙatar ɓanna ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, sai ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. To ya zani in gano wannan macen mai addini ce? Shine ka bincika kotan sallah. In dai tana kula da sallah, to insha Allah tana da addini. In kuma ya zama na ɓangaren sallah ita banza ce, bata ma damu da sallah ba, to kakka aure ta. In ka kai kuɗin sadaki, je ka amsha kayanka. Matukar dai ka bincika ka ji cewa wannan budurwai shekarar ta 20 ko shekarar 18 ko shekarar ta 17, amma har yanzu shi take ita wata 'yan laɓuɓuwa ce, ba ta fara sallah ba, to kakka aure ta. Sallah ita ce babban ma'auni da ake gano mutum mai addini. Duk mutum mai addini ba ya wasa da sallah. Kuma ko a unguwa ka ga wani ya hika tsare sallah, to ka tabbatar da ya hika addini insha Allah. Abu na biyu wanda ake so a samu ga mace, sifa ta biyu, shine ana son ka auri macen da take nuna maka ƙauna da soyayya. Kar ka auri macen da da tsiya-tsiya ne za a laƙama maka ita. Kisa a doka na musulunci, in ka je neman aure, to iyaye ba su cewa sun baka kai tsaye. A'a, sai su ce bari za su bincika, kuma ita ma a bincike ta aji. In aka bincike ta, wa'ilu ne ya zo neman aurenki, sai ta nuna a ko ta yamuce baki ba ta so, to shi kenan wannan auren ka a ɗaura shi. A bari har ta samu wanda ta natsu da shi, tana son shi 100%. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan za ku yi aure, ku auri mata waɗanda suke nuna muku ƙauna, masu nuna muku soyayya, ba wadda take ji an kuntata mata ba an zo an kabara ta gare ka. To yanzu kuma akwai wani ciwo da samari suke da shi. Shine wani saurayi idan ya ga yana son mace, to ko ba ta son shi, shi sai ya bi hanyoyi daban dole sai ta so shi. Wannan matsala ce kuma duhun kai ne. Yana nuna baka san rayuwa ba kai. Idan mace ta ce ba ta son ka, haƙuri kake ka je ka nemi wata. Allah ya yi wadda ta hita ma dubbai. Kuma Bahaushe ya ce idan mutum ya ƙi ka da kwana, ya ne karin magana yake ƙaran ma.
Zai kanka da sahi.
Don haka wani mutum sai ya ƙi ka da kwana ɗaya, wani kuma ya so ka da kwana 10. Saboda haka idan ta nuna ba ta ƙaunarka, kawai ka yi haƙuri ka rabu da ita. Ba lissahi ba ne, ba wai ƙwarewa ba ne wajen soyayya, kamar yadda wasu samari suke takama da wai su zakunan soyayya ne. Sai ga ya laƙe mota tana mai wulakanci. Ya je ya tarbe ta ya ce wallahi ni tun da Allah ya nuna mani ke na jikin kwanta mani a cikin zuciyata, na ji ki lum can cikin ƙuryar zuciyata, kin kai kin yi kaza kin yi kaza. Sai ya gama bayani sai ta kalle shi sama da ƙasa ta ce ko haka ni baka mana ba wallahi. Da lokacin sai ya ga wai shi zakin soyayya ne. Yanzu ya san yadda za sai ce ai kauni yanzu ma na ji na fara ma, yanzu ma na ji wani sabon samfarin ƙauna da na so, ya wani iskan ƙauna ya kaɗo cikin birnin zuciyata naki. Kai wai shi wannan wai zaki ne shi. A kai ɗan akuya ne ba zaki. Zaki ba haka yake ba, ba kama kai ga ɗan akuyan ba. Hau da maka ba zancen zaki ba ne ba, zancen soko ne ake. Ana wulaƙanta ka, ana raba ka da kaya, kana naɗa masa gammo. Ya nuna cewa kai gili-gili ne. Gari da yawa maye ba ya cin kanshi. In ka ce kana son wata ta wulaƙanta ka, wata tana nan irin ku take jira Allah ya kawo, har istihara take tana addu'a Allah ya kawo irin ku. Don haka sai ka yi gaba ka je inda za a karɓe ka da hannu biyu biyu. Ba daidai ba ne.
Namiji ya ce yana son mace ta wulaƙanta shi. A in dai so na aure ne, namiji ya ce yana son mace, to in baka jahila ce lokacin take faɗa mai baƙaƙen maganganu. Amma in mai ilimi ce ta karanci addini, za ta gaya mai magana wadda ba wulaƙanci, domin duk wanda ya ce yana son ka ya mutunta ka. Ko da shi ba ka son shi, to ba ka wulaƙanta shi. Kuma ba daidai ba ne kai ma namiji wata mace ta kawo kanta ta ce tana son ka, ka wulaƙanta ta. Wannan duka rashin ilimi. Lokacin da wata mata ta zo ta tarda manzan Allah ta ce, ya ma'aikin Allah, na zo in ba da kyautar kaina gare ka. Ya manzan Allah ya yi? Kallanta ya yi sama da ƙasa ya gaba ta mashi ba, saboda manzan Allah ƙarshe ne wajen iya ba da kyawawan ɗabi'u. Kawai sai sunkuya kanshi ƙasa, bai ce mata i ba, bai ce mata a ba. Domin macen da ta hudda kumyarta gaba ɗaya, yadda Allah ya halicci mace da kumya, amma so ya ci zuciyarta har ta kai idan ta yi rihe ba ta ganin komi, ta zo ta tarda ka ta ce ma wallahi son ka nake, to ya kamata ka girmama ta. Ba daidai ba ne ka faɗa mata magana wadda za ka sosa mata zuciya. Ko da bata maka ba, sai ka nemi mahita mai kyau da maganganu masu daɗi wanda za ka rabu da ita. To a taƙaice, ana son mutum ya zaɓi mata wadda za ta nuna mai ƙauna da soyayya, tana son shi. Sifa na biyu, na uku ko? Na uku, ana son mutum ya auri mace wadda take budurwa in so samu ne. Kakka auri jawara, ka auri budurwa. In kuma ta huɗu ce za ka yi ka cike da jawara, to ba laifi. Amma idan dai auren farko ne za ka yi, to in so samu ne an hison ka auruwa budurwa. Wannan shine sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai matasa wanda ba su da fahimta, sai su ce wai sunna shine fara auren jawara, saboda Annabi auren shi na farko da jawara ya fara. A ƙarya kake malam, wallahi baka gane komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbas auren shi na farko da jawara ya fara. Amma in aka tambaya a musulunci menene sunna, zai a ce auren budurwa shine sunna. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri Khadija radiyallahu anha, lokacin ba a bashi annabta ba ko? Na farko kenan. Na biyu kuma, malamai suna da ka'ida, suka ce idan manzon Allah ya aikata aiki kuma sai ya faɗi magana wadda ta saba ma aikin shi, to ana hihita mi maganar shi akan aikin shi, saboda aikin tana yiwa nashi ne na musamman, wannan bai shahi ka ba kai. To abin da manzon Allah ya faɗi da bakin shi shine cewa halla bikiran, halla bikiran, me yasa baka auri budurwa ba? To daga nan ne malaman fiqh suka gano cewa auren budurwa shi ake gabatarwa akan auren zawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisin shi ya gayi dalilan da suka sanya ya ce auren budurwa ya hi auren jawara. Kun san daga cikin dalilan da suka sa haka? Daga cikin dalilan shine saboda ita budurwa Allah ta'ala ya halicce ta akan sabawa da kuma ƙaunar farkon wanda ya fara haɗuwa da ita. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin shi yake cewa alaikum bil abkar fa innahunna a'zabu afwahan wa antaqu arhaman wa arda bil yasir. Mace ba ta mancewa da namiji na farko wanda ya fara sanin ta matsayin ɗiya mace. Ba ta mancewa da shi, ko da ta rabu da shi ta auri namiji dubu, to wannan dai na farkon yana nan lume cikin zuciyanta. Shi yasa ma wata in ma ta yi rashin sa'a wanda ta rabu da shi ta hijin daɗi can wurin, to shi wanga nabin ya shiga uku. Duk motsin shi sai ta ce kaga inda bukari ne wallahi shi ba haka yake ba. Duk motsi haka za ta ɗora faɗi. To kaga kuma babu daɗi zamantakewa aure a haka. To sai in yayi sa'a kamar shi ya yi wancan mijin nata na farko kyautata mu'amala da inganta zama da ita. To nan ne ke da kwai ɗan dama-dama, amma duk yanda abin yake da dama-dama ba ka iya mantar da ita wancan mijin nata na farko. Shi yasa wani mutum da ya auro budurwa, yana aure da wata mata sai ya auro budurwa. Ita wannan matai tashi Sai tana sa ana yi ma wannan budurwai gori, kullum ana faɗa mata cewa wai la yastawi thawbani thawbun bihil bila wa thawbun bi aidil ba'i'ina jadidu. Ai sabon kaya da tsoho ba ɗaya ba ne, wanga kaya ne sabo kakal ba a hudda shi ba daga leda, wanga shi kuma tsoho ne ya sha ƙura ya sha iska, ai ba ɗaya ba ne. Sai a wuce gaban ita waccan tsohuwar matar tashi, ana karanta mata wannan. Wai ai sabon kaya wanda ba a cire ba daga leda ba ma a haɗa su da tsohon kaya wanda sun sha ƙura, yau da gobe ta tsuhar da su. Sai a ƙara dawowa a wuce ana karanta haka. Ita ma da abin ya ƙule ta kawai sai ta rama. Sai ta je wajen waccan amarya ta faɗa mata mi, ta ce mata naqil fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa. Ka ɗauki zuciyanka ka kai ta inda kake so in dai zancen so ne, mal hubbu illa lil habibil awwali. Ai babu inda so yake na gaskiya sai masoyin farko wanda ka so shi ka mai so na gaskiya. Sai ta ce gida nawa mutum yake samu a rayuwar duniya? Wani yana da gida 50, wani yana da gida 10, wani amma wani gida ka hiso? Gidanka na farko wanda nan ka taso, sai ga koda gidan bai kai kyawun sauran gidajen ba, wannan dai gidan naka inda nan ne ka hisabawa da shi, ka hison shi kuma ka hiji da shi. Don haka sai ta maida ma waccan martani, tana ne ai tun da ni aka fara aure, to yanzu duk ma inda ya kai zuciyan shi ba matsala ba ne, saboda dai ce ta farko ba na mantuwa a cikin zuciyan shi. To don haka nan saboda irin wannan ma'anai ake son mutum ya auri wato budurwa, saboda ba ta mancewa da mijinta na farko. Daga cikin amfanonin auren budurwa akan jawara shine wato ƙaunatayya tsakanin budurwa da wadda ba budurwa ba. To budurwa sai ƙaunar da za ta yi mata zama cikakkiyar ƙauna. Daga cikin fa'idojin auren budurwa shine ba za ta tuna da wani ba can baya, saboda ba ta san kowa ba sai kai. Daga cikin fa'idojin auren budurwa shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, ya ce yawun budurwa ya hi daɗi kuma bakinta ya hi tsarki, ya hi daɗi. Ya ce sannan tana da kuma tsananin kumiya da kuma ƙaramcin cacar baki da alfasha. Daga cikin fa'idojin auren budurwa akwai kasancewar za ta haihon ma ‘ya'ya da yawa. Shi kuma musulunci dama daga cikin manuhohin aure ana sa a sami ‘ya'ya da yawa. Kaga in jawara ce tana yawa tana da ɗa biyar ko bakwai ko biyu ko uku, kai ko da ma ɗaya ne gare ta tal, to ba ta zama dai kamar wadda take budurwa ce, ita an yi tunanin ‘ya'yanta su zamo masu yawa. Daga cikin amfanoni da fa'idoji na auren budurwa, manzon Allah ya ce fa innahunna arda bil yasir. Su budurwai sun yi yarda da ɗan kaɗan. Me suka yarda da shi ɗan kaɗan? To magana fa yawa gare ta. Ka tuno duk abin da za ka tuno cikin zamantakewa aure, to in dai budurwa ce ɗan kaɗan ya ishe ta. In kuma jawara ce fa, sai da yawa ita, ɗan kaɗan rina shi za ta. Yanzu in ka ɗauki example guda ɗaya, kuɗin da ake badawa na sayan kayan miya, in budurwa ce ka auro, radda aka waye gari da safe sai ka bata dala 50, sai ta yi wani irin farin ciki ta ji daɗi, saboda ta jima gidansu daban da ta riƙe dala 50. Sai ta ji yanzu kamar wannan wato wani girma, yanzu dala 50 kinnan ita kaɗai sai yadda ta ga dama ta yi da ita. To amma in hawa kalama ce, ita ‘yan ƙwararra ce, sai ta kalli kama sama da ƙasa ta ce yau mi kake ni, ruwan sanyi za a samu ma ko galas. Kenan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya ko ya ce saboda su budurwai sun yi yarda da ɗan kaɗan, sai manzo Allah bai yi ko mai ɗan kaɗan ba, saboda abubuwan ‘yan kaɗan wanda budurwai suke yarda da su suna da yawa. Su kuma jawarorin abubuwan da ba su yarda da su ‘yan kaɗan yawa gare su. To a taƙaice ko ɓangaren mu'amala ta zamantakewa da kaza da kaza da kaza da kaza duka budurwa ta gamsu da ɗan kaɗan, saboda dama ba ta ma sani ba, ba ta saba. Kisa yawanci in kaga budurwa ta fara rikici farkon aurenta, to na rance da Allah ko uwarta ko wata tsohuwar banza tana nan tana zuga ta daga kote ɗaya. Yawanci ita budurwa Allah ya halicce ta da wankakkar zuciyarta, bata san kwaramniya, bata san rigima ba. Iya abin da mijinta ya saba mata da shi na rayuwa akan shi za a tahiya. Amma in kaga budurwa an auro budurwa kuma ta iya gardama, ta iya kwarmato, ta iya wannan duk ababen na tsohin mata, To insha Allahu ka bincika sai ka tar da ko dai uwarta ce take kiran ta sahe da murice tana bata wato karatun kaji, ko kuma ya zamana wata mace ce daban take neman ta lalata wannan zamantakewa ta aure. Don duk macen da ta yi shishigi cikin zama aure, wallahi ko uwa ce wadda ta haihe ta, wallahi tana da zunubi, wallahi tana da laifi. Ko uwa ce wadda ta hidiya, ba ta da hurumin ta ce dole ita za ta tsara gidan diyarta. A yake uwarki ta tsara maki gidanki? Don haka ke barta ita ma ta yi rayuwa gwalgwadon wato fahimtar da Allah ta'ala ya bata. Na zana sifa guda uku kaɗai, kuma mai gabatarwa ya zo ya yi tsaye, ma'ana yana nufin lokaci ya riga ya yi gun. To zan dakata a nan wurin saboda kar in shiga cikin wasu lokuta, amma wannan karatun shi ma akwai ragowa sosai, saboda kamar yadda can baya na zana sifofin da ake so a samu ga namiji lokacin da ake neman auren shi guda 10 na zana. To ita ma sifan mace na so in zana guda 10, can ba ka nan shi yasa na samu na zana guda 10. Yanzu kuma in kana nan da an fara karatu minti 15 sai ka taso ka ce ya isa haka nan. To don haka zan dakata a nan wurin insha Allah ta'ala. Abinda na faɗi ne daidai, Allah ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna musu mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, walhamdulillah.